Muhimman abubuwan da mutum zai ɗauka tare da shi domin tafiya zuwa aikin umra.
Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin umra.
Idan mutum ya shirya ma tafiya zuwa aikin umra, akwai wasu muhimman abubuwa da ya kamata mutum ya saka cikin jakarsa na guziri domin taimaka masa wajen gudanar da aikinsa na umra a ƙasar Saudiya. Daga cikin abubuwan da mutum zai saka cikin jakarsa na guziri domin tafiya zuwa aikin umra, akwai ɓangare na farko shine na takardu, kama daga takardar passport zuwa takardar yellow card da kuma takardar visa, sai kuma takardar flight ticket, ma'ana tikitin jirgi da kuma na hotel. Yana da kyau mutum ya ɗauki lambar waya na wannan kamfani da ke shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin umra wanda ya yi booking na umra package da su. Sa'annan idan tafiya ne cikin group, ya zama yana da lambar wayan group leader su, domin wannan zai taimaka a wajen emergency, ko mutum ya ɓata ko wani abunsa ne ya ɓata. Yana da kyau mutum ya ɗauki wannan lamba ya rubuta ta bayan ya yi saving a cikin wayansa. Ga waɗanda kuma ma'aurata ne suke son su zauna cikin hotel guda ɗaya ko su yi ayyukansu gabaki ɗaya tare, suna da buƙatar takardar marriage certificate, wato takardar aure, wanda wannan zai ba wa mutum dama da iyalansa su zama a cikin hotel a ɗaki ɗaya. A ɓangare na biyu, mutum zai buƙaci rige wasu kuɗaɗe a gurinsa wanda zai taimaka masa wajen sayayya a ƙasar Saudiya, musamman abun da ya shafi sayan abinci idan wannan baya cikin umra package da ya biya. Mutum zai canja waɗannan kuɗaɗe zuwa kuɗin ƙasar Saudiya ko dai a airport ko kuwa cikin kasuwanni da muke da su. Sai dai idan mutum ya ɗauki wannan kuɗaɗe da yawa wanda ta kai kimanin riyal 60,000 ko kuwa dala 16,000, yana buƙatar yin declare na wannan kuɗaɗe a cikin airport yayin da ya sauka ƙasar Saudiya. Akwai form da za a basa wanda zai cika na ina ya samu wannan kuɗi, sa'annan da abubuwan da zai rubuta a jikin wannan declaration form na wannan kuɗi kamin ya iya shiga ƙasar Saudiya da ita ko kuwa fita ƙasar Saudiya da wannan kuɗi domin amfani da su. A ɓangare na uku ya shafi jaka ko akwatin da mutum zai ɗauko yayin tafiya zuwa aikin umra. Kamfanonin jiragen sama sun bayar da dama mutum zai iya ɗaukar jakar hannu ƙwaya ɗaya da kuma akwati ƙwaya ɗaya domin tafiyarsa na zuwa aikin umra. Ɗaya za a saka a bayan jirgi, ɗaya kuma zai shiga jirgin da ita a hannunsa. Yana da kyau mutum ya haɗa da wannan ƙaramar jaka wanda ake ratayawa a baya domin saka takalminsa idan ya shiga masallacin Harami ko kuwa Masjidin Nabawi. A ɓangare na huɗu, mutum yana da buƙatar ɗaukan brush da maclean, sai kuma Vaseline wanda ake ce ma unscented moisturizer, wato Vaseline wanda ba ta da tulare a ciki. Wannan yana da matuƙar muhimmanci domin idan mutum ya saka ihrami ba a saka tulare a jikin mutum. Sai kuma sabulu wanda zai yi wanka da ita da kuma tawal wanda zai goge jikinsa. Sakamakon waɗannan abubuwa ba kowane hotel mutum zai same su ba, musamman idan yana zaune a hotel wanda yake ƙasa da 3 star. Idan an ɗaura mutum a kan shan wani magani daga asibiti, yana da buƙatar ɗaukar wannan magani tare da shi da kuma prescription da aka bayar na wannan magani daga asibiti, domin za a iya tambayan wannan a airport domin shiga da ita ƙasar Saudiya. Sa'annan ɗaukan wannan maganin yana da muhimmanci domin ba kowane asibiti ne za su baka magani ba tare da su ne suka yi maka wannan gwaje-gwaje suka baka wannan prescription ɗin ba. Zai yi wahalan samu, so yana da kyau mutum ya ɗauki maganin da aka ɗaura shi a kai da prescription na wannan magani wanda aka bashi daga asibiti, ya haɗa da su a cikin jakarsa na guziri domin tafiya zuwa aikin umra. A ɓangare na shida, mazaje suna buƙatar ihrami a cikin jakarsu na guziri domin tafiya zuwa aikin umra. Sa'annan takalmin slippers wanda za su yi amfani da ita wajen ɗawafi a masallacin Harami, sakamakon maza ba sa saka takalmin da ya wuce idon sawu. Sai kuma waist bag ko kuwa jakar da ake ɗaure wannan ihrami da ita, wanda ko mutum zai saka wayarsa da kuma takardun da ya kamata. A ɓangare na bakwai, mutum yana da buƙatar ɗaukar cajar wayarsa da kuma universal adapter. A ɓangare na ƙarshe, mutum yana da buƙatar sallaya wanda tana da matuƙar muhimmanci sosai, musamman a masallacin Harami da wasu guraren ibada.
Sai kuma gorar da mutum zai saka ruwan sha da kuma umbrella ko kuwa leman da zai amfani da ita idan ya fito kuma rana yana waje. Sai kuma mutum yana da damar ɗaukar snacks ko kuwa abincin da baya ruɓewa. A duk abubuwan da mutum zai ɗauko na guziri daga gida zuwa aikin umra, duka zai saka a cikin waɗannan jaka guda biyu, da jakar hannu wanda zai shiga cikin jirgi da ita, sai kuma akwati wanda za a saka a bayan jirgi ko kuwa jaka wanda za a saka a bayan jirgi. Sai dai waɗannan jaka suna da adadi na nauyi wanda ake kayyadewa. Akwai wasu jiragen da suka bayar da damar mutum zai ɗauki jakar hannu wanda ta kai nauyin keji 7. Akwai kuma wasu jiragen sama wanda suke ba da damar mutum zai ɗauki jakar hannu wanda nauyinta ta kai keji 10. Sai kuma wannan jaka ko kuwa akwatin da za a saka bayan jirgi, akwai wasu jiragen da suke bayar da dama na mutum zai ɗauko jaka ko kuwa akwatin da ta kai nauyin a keji 12. Akwai kuma waɗanda suka bayar da dama mutum zai ɗauko na jaka ko kuwa akwati wanda ta kai nauyin keji 23. Waɗannan adadi da ake indicating tana rubuce ne a jikin tikitin jirgi da mutum ya yi booking ko kuwa aka masa booking. Idan mutum ya taho da kayansa cikin airport domin tafiya zuwa aikin umra, sai kayansa suka wuce adadin wannan nauyi da aka rubuta a cikin tikitin jirgi da aka basa, dole ne sai ya rage wannan kayayyaki su kai wannan adadi da aka rubuta a cikin wannan tikitin jirgi, ko kuwa sai ya sake biyan wasu kuɗaɗe domin tafiya da wannan kayayyaki zuwa inda zai je. Wannan su ne abubuwan da mutum zai lura da su wajen shirya kayayyakin da zai tafi da ita zuwa aikin umra.
Domin samun cikakkun bayanai akan abubuwan da ya shafi shirye-shirye da kuma tafiya na zuwa aikin umra, kai subscribing na wannan channel, kai following namu a cikin pages namu na social media domin samun notification ko kuwa sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon video da ke yin bayani akan wani ɓangare na aikin umra.